Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta yanke hukunci kan shari'ar gwamnati da jagoran ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Kotu ta yanke hukunci ga jagoran ƙungiyar 'yan aware ta IPOB Nnamdi Kanu hukunci kan zargin aikata ta'addanci. Kotun ta da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta yanke wa Nnamdi Kanu hukuncin ɗaurin rai da rai bayan same shi da laifin ta'addanci. Jaridan da Cable ta kawo rahoton cewa alkalin kotun, mai shari'a James Omotosho, ne ya sanar da hukuncin a ranar Alhamis 20 ga watan Nuwamba na 2025. Mai shari'a James Omotosho ya yanke hukuncin ne a ranar Alhamis, shekara 4 bayan kama Nnamdi Kanu a Kenya cikin yanayi mai cike da cece-kuce da aka kuma dawo da shi Najeriya. Daga nan aka gurfanar da shi kan tuhume-tuhume guda bakwai da suka shafi ta'addanci. Jaridan Vanguard ta ce an yanke hukuncin ne ba tare da Kanu ya halarta ba, domin ya dage cewa ba za a yanke hukunci a shari'ar ta'addanci da gwamnatin tarayya ta shigar a kansa ba. Sakamakon hayaniya da ya kaure a kotu, alkalin ya umarci jami'an tsaro da su fitar da shi daga zauren kotu saboda bata tsarin zaman kotu. Omotosho ya bayyana cewa kalaman Kanu a rediyon Biafra sun ƙunshi ayyukan ta'addanci, yana mai cewa kalamansa da manufarsa duk sun ta'allaka ne kan tashin hankali. Alkalin ya kara da cewa umarnin zama a gidan da Kanu ya bayar jihohin kudu maso gabas shi ma aiki ne na ta'addanci saboda ya tauye wa mutanen yankin yancin zirga-zirga. Mai shari'a Omotosho ya tabbatar da cewa Kanu bai da wani iko a kundin tsarin mulki da zai ba shi damar ya umarci jama'a da su zauna a gida. A cewarsa, daga bayanan da ke gaban kotu, Kanu ya shirin aiwatar da ta'addanci ta hanyar jawabinsa inda ya ba da umarnin kashe jami'an 'yan sanda da sojoji. Kotun ya bayyana cewa shugaban na IPOB ya aikata ta'addanci kan Najeriya. An same shi da laifin kan dukkan tuhume-tuhume guda bakwai, duk da cewa ya ce bai amince da laifukan da ake tuhumarsa da su ba. Mai shari'a James Omotosho ya yanke wa Nnamdi Kanu hukuncin ɗaurin rai da rai kan tuhume-tuhume na huɗu, biyar da na shida daga cikin tuhume-tuhume guda bakwai da aka masa. Haka zalika, kotun ta yanke masa hukuncin shekara 20 a gidan yari kan tuhuma guda biyu da ake masa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.